الحمد لله رب العالمين الرحمن الرحيم مالك يوم الدين إياك نعبد وإياك نستعين اهدنا الصراط المستقيم صراط الذين أنعمت عليهم غير المغضوب عليهم ولا الضالين آمين. اللهم صل على سيدنا محمد الفاتح لما أغلق والخاتم لما سبق ناصر الحق بالحق والهادي إلى صراطك المستقيم وعلى آله حق قدره ومقداره العظيم ورضي الله عن أصحاب رسول الله صلى الله عليه وسلم ولا حول ولا قوة إلا بالله العلي العظيم. يا همة الشيخ اهضري لنا بهذا المحضر ولتعطفي بنظرة تأتي لنا بالظفر. وبعد, ‘yan uwa masu girma na wannan makaranta tamu mai albarka Al-Ihsan, ina mana sallama ta addinin Musulunci, wa hiya assalamu alaikum wa rahmatullahi ta'ala wa barakatuh.
Alaikum salam wa rahmatullahi ta'ala wa barakatuh.
Alhamdulillah, mun gode wa Allah Tabaraka wa ta'ala da ya nuna mana wannan safiya ta ranar Litinin, wato 2 ga watan 5, hijira 1426, wanda ya daidai da 4 ga watan 11, wato miladiya 2024, a cikin karatun wannan littafi mai albarka na Hamziyatul Busiri, wato halka ta 20, insha Allah Tabaraka wa ta'ala. Idan ba mu manta ba, sati da ya gabata mun kwana fanzuru kaifa aqibatul qaumi wa ma saqa lil baziyil baza'u. Wato bayan an kawo maganganu masu yawa, ya kawo maganganu kusan shafi 2 muka yi, wanda duka, ko a ce shafi 4, takarda biyu kenan da kusan rabi, wanda wannan yana yin sa ne raddi akan Yahudawa da Nasarawa, wanda kowannensu ya faɗi miyagun maganganu ga Allah Tabaraka wa ta'ala, wanda shi Allah babu wata mummunan magana da zaka faɗa a tattare da shi irin ka jingina masa shirka. To dukansu waɗannan kowa ya faɗi maganar da ya so ta muni ga Allah Tabaraka wa ta'ala. Cikin faɗin kowanne daga cikinsu, wa qalatil yahudu Uzairu ibn Allahi wa qalatin nasara al-masihu ibn Allah. Su Yahudawa sun ce Uzairu ɗan Allah ne, wal iyaz billahi. Su ma Nasara sun faɗi cewa Annabi Isa ɗan Allah ne. To ko da iya wannan kaɗai aka tsaya, to ai duk wata magana da ta biyo bayan wannan mai muni ba ta yi munin wannan ba. Na daga cewa kamar ɓangaren Yahudawa, na daga cewa Allah Tabaraka wa ta'ala yana canja shawara da makamantansu. Su ma na daga cewa alloli guda uku ne. To ko da ma ba su ce ukun ba, ko a biyu suka tsaya, na kai ko ma cewa su kawai Isa ɗan Allah ne, wal iyaz billahi. Kaga kowanne daga ciki ai wannan zance ne mai muni. To sai aka yi ta maganganu, aka yi ta maganganu, ya ta warware su da nemo kuma su kawo hujjojin da za su kare kansu, wanda ƙarshe dai hasil ƙauli shine mai sauraro ya fahimci cewa waɗannan ba mutanen da ake jibintansu ba ne, ma dama kai musulmi ne. Ko da mu'amala ta haɗa ka da su ta duniya, to sai dai ku yi wannan mu'amalar sama-sama ba tare da zurfafawa a cikinsu ba, don duk juyi sai sun cutar da kai. To shine ya ce ka dai duba yaya ƙarshen waɗannan mutane ya zama da abin da alfasha ta korawa wanda ta kora ga mai yinta. To sai ci gaba da ba da misali. Bismillahir Rahmanir Rahim. Wajada sabba fihi summan wa lam yadri idh limimu fi mawadi aba'u. Wajada sabba, sun samu zagi, fihi a cikin Annabi sallallahu alaihi wasallam, summan, ya zama musu guba ne, kuma guban ma qatil, mai kisa a take. Walam yadri, bai sani ba, Shi wancan mai alfasha, izil mimu, cewa mimun ɗin nan fa fi mawadi'a, a wasu wuraren ba'u tana zuwa da ma'anan ba'u ne, kaman a lugha na Mazina.
Na'am.
Misali za su ce ma ismuka, wajen ma ɗin nan sai su canja shi da ba, su ce ba.
Na'am.
Wajen ismu mu sai su ce ba isbuka.
Na'am.
Ka gane ko?
Na'am.
Wannan kaman ya kawo shi a matsayi ne na arashi na karin magana. Ma'ana in ka san me za ka faɗa, ba ka san me za a mayar maka ba.
Na'am.
An gane ai.
Na'am.
Kana fihi qatluhu bi yadayhi fa huwa fi su'i fi'lihi zabba'u. Kana shi dai wancan mai zagin nan ga ma'aiki sallallahu alaihi wasallama, to fi min fihi, daga bakinsa ne, fihi da nan baki ake nufi.
Na'am.
To qatluhu, kisansa, bi yadayhi, a hannunsa, ma'ana bakinsa ya jawo masa kisa. An gane ko? Amma abin da Bahaushe ke cewa baki mai yanka wuya. Bahawa shi fi su'i fi'ilihi, a cikin mummunan aikinsa, zabba'u, kai ka ce wannan mata ce zabba'u.
Na'am.
Wanda ita mashahuriya ce tarihinta a cikin Larabawa, duk da saɓanin tarihi da ake da shi, to amma dai ita ɗin akwai ta kuma akwai magananta.
Na'am.
Wanda ana kiranta Zabba'u bintu Amru, amma wasu na cewa kamar Imamu Ɗabari yana ganin sunanta Na'ila.
Na'am.
Ibnu Duraidu kuma yana cewa sunanta Maisun, Maisun.
Na'am.
To kaga dai misali akwai ta. Ita kuma abin da ya faru, mulkin babanta aka yi gasbu, ma'ana aka kashe babanta. Saboda haka ya zamanto sai ta zama ita ta gaji wannan kujerar. To ta ƙware cikin nau'o'i na makirci da yaudara. To don haka ita ma a ƙarshe, ka san an ce makashin maza, maza ka kashinsu. To a ƙarshe ita ma aka shirya mata, saboda kissa ce mai tsawo kuma ba ita ce mahallin karatunmu ba.
Na'am.
La'alla dai na dai ishara duk mai son ya bincike zuwa ga wace ce Zabba'un, to in ya binkita zai samu tarihi sosai mai tsawo a kai. To a ƙarshe dai ita ma aka shirya mata irin wannan tsarin na da take bi na makircin, har ya zamanto kusan yaƙin ya cin mata. Don haka da yaƙin ya cin mata, ita kuma sai take cewa biyadi la biyadi Amru, ma'ana kisa na a hannuna ne, ba a hannun shi wannan Amru ɗin. So da haka a jikin zobanta akwai guba, sai ta tsotsi zobanta kawai ta mutu. Ma'ana da dai a ce yau ga ta a ribace an riƙe ta, to gwanda ya zamanto gawarta aka samu. To wannan duka ya kawo shi ne a matsayin wato raddi misali ga Yahudawa, da su da kansu ai maganganun su duk suka ja musu musifin nan. An gane ai.
Na'am.
Sai ci gaba da ba da misali, shi wancan ne mai zagi. Aw huwa nahalu qarsuha yajlibul hatfa ilaiha wa ma lahu inka'u. Aw huwa nahalu, ko shi mai zagin nan kudan zuma ne, wanda qarsuha, harbin kudan zuma din, yajlibul hatfa ilaiha, shi yake jawo mutuwa zuwa gare ta. Idan bata harba ba, yanzu duk kwaran da ba mai cizo ba, in ya hau kan kafa ka da ka ji shi kaɗe shi za ka yi. Amma mai cizo da ya ɗalle ka, ai yanzu za ka waiga kai ma ka kashe shi. To su ma su suka jawo kansu. Wannan ƙudan zuman nan wa malahu in ka'u, baya da rauni da za a gani wanda yake yi a mutum ko wasu abubuwa, amma dai idan ya ɗalle ka, ka san an ɗalle an wannan ɗinka. To wannan shine. Sara'ar qaumahu haba'ilu baghyin maddaha al-makru minhum waddaha'u. To sai ka ce haba'ilu baghyin, wato tarko jam'i ne na wato hibala, shine haba'il ɗin. Kuma sannan wasu na cewa igiya, domin igiyar ma ana yin tarko da ita. To tarko na zalunci, me zan ce da Hausa, tarkuna kenan, shine jam'insa ba. To sara'at qaumahu, ta kayar da Mutanensa, shi dai wancan mai batanci ga ma'aiki. To sai ka ce wanda almakaru makirci wadda ha'u da yaudara madda ha ya shimfiɗa ta minhum a gare su. Abin da yake so ya nuna maka, abin da Bahaushe yake cewa, idan zaka tona ramin mugunta, to tona shi daidai, domin kai ne zaka faɗa a ciki. Duk irin ƙarshen makircin da Yahudawa suka shirya wa ma'aiki sallallahu alaihi wasallam, da Nasara suka shirya wa ma'aiki sallallahu alaihi wasallam, a ƙarshe dai ai a kansu ya ƙare. Tun daga shi yanda ya zo da suka warware alkawari, ga irin yanda ya fatattake su, ga irin yanda kusa aka kore su ma gaba ɗaya a yanki. Kaga da sun yarda da sulhin da suka yi da ma'aiki sallallahu alaihi wasallam, wasu ci amanan ma'aiki ba, la'alla da har yanzu zaka same su a Madina ma. To amma tun daga wannan abin da suka yi, kaga makirci ne wanda su suka shirya tarkon kuma su suka fada a ciki. Fa'atathum khailun ila al-harbi taqtalu walil kayli fil waga khuyala'u. Wannan yana so ya baka labarin abin da ya faru a Fatuhu Makka ne. An gane ai, ya gama wancan magana. Fa'atathum khailun, dawakai sun zo musu, takhtalu, suna takama, ilal harbi, zuwa ga yaƙi. Sai ka ce khuyala'u, takama, walil kaili ta tabbata ga doki, fil waga, a cikin fagen fama. Ka san dokin da ya saba yin yaƙi, to yadda ka san kare ne wanda ya saba farauta. Yanzu karen da bai saba farauta ba, idan ka ɗauke shi ka tafi da shi farauta, ihun da 'yan farauta kawai suke yi sai ya ɗumauta shi, ƙila ma ya gudu ya wani wajen. To haka dokin da bai saba yaƙi ba, idan ya je ƙaran makamai da abubuwa da kirari da tamburan yaƙi sai su wargaza shi. Amma wanda ya saba da yaƙi, shi kuma ana fita filin daga zaka ga wato takama ma yake yi, saboda yadda ya san me ma za a yi. Kamar yadda zuciyoyin masu su suke a lokacin yaƙin, to su ma dawakan haka suke. Ka san idan farisi, wato sadauki, ya hau doki yana takama, to za ka ga dokin shi ma takama yake, yana taku ɗaiɗai. To saboda haka yana so ya gaya maka abin da ya faru ranar da manzon Allah ya shigo Fatuhu Makka. Domin shi Fatuhu Makka ba an shigo ba ne saboda a yi yaƙi, illa iyaka hamma ma'aiki ya yi sanarwar cewa kada ma a taɓa kowa. Sai dai aka samu saɓanin sanarwa ta jema wasu, ina ga kamar irin Khalid bin Walid idan ba na manta ba, akan cewa an ce ne duk wanda kar a yi yaƙi, amma duk wanda ya kawo hari to a yaƙe shi. To saboda haka sai yake cewa qasadat fihi mulkana faqawa fi dani minha ma shana hal ida'u. Qasadat fihi mulqana, goran mashi, an gane ko? Alqana shine goran mashi. Qasadat fihim, ta yi nufi a cikinsu, ma'ana ta nufe su, an gane ko? To faƙawa fiɗa'ani, sai ya zamanto goron mashin nan ta jeru a wajen suka. Sai ka ce al'ida'u, maimaitawa, kai kawo, an gane ko? Na suka. To ma sha na ha bi aibata wannan goron mashin ba, min ha, daga gare ta, an gane ko? Wannan baitin yana da fuska guda biyu. Idan aka karanta shi a babi na luga, kaga qasadat fihi mulqana, alqana shine fa'ilin, goron mashi ta yi nufi a cikin su, an gane ko? Faƙawa sai ta fiɗa ne, sai ta jeru a cikin suka, ma'ana ana ta suka, ana ta sukan su, an gane ko? To sai ka ce ida'u, kaiwa da kawowa na sukan nan, ma sha na ha bi aibata wannan goron mashin. Ka ji wannan ma'ana? To sannan kuma ya zo da wata ma'ana da yake so ya maka bayani kuma ta ƙwarewansa, shi al-Imamul Busiri kenan. Ya ce qasadat fihi mulqana, to anan sai ka ce alqana, goron mashi, ka gane ko? Qasadat, ta rubuta ƙasida, Ka gane ko? Fihim, a cikinsu. An gane? Sannan faƙawa kuma ta yi ƙafiya, ma'ana ta jera ma'anonin waƙa. Ka gane ko? Sannan al'ida'u, maimaitawa. Ka gane ko? To ma shanaha, bata aibata wannan waƙar ba. Kaga ma'ana biyu amfani da ita. In ka ɗauki ma'ana na luga, to an yi ta suka, sukan da aka yi ta makami bai dakusar da makamin ba saboda amincin makamin. Ka gane ko? Bai dakusar da shi ba. Idan kuma ka ɗauka ya kamanta wannan sukan da waƙa ne, an gane ai? To al'iɗa a cikin akwai abin da masu waƙa suke cewa iɗa'i, wanda shi iɗa'i ɗin aibi ne a waƙa. Shine maimaita abu. Misali, yanzu idan ka kawo abu ɗaya a ilimi na waƙa, idan ka kawo a misali a cikin baitinka a ƙarshen me ake ce mishi, sadrul ajizul baiti, sai ka kawo suna, ka gane ai? Sunan wani abu ya zamanto a farko, ka gane? To da ka sake ɗauko baiti na biyu, kana zuwa shi ma ƙarshen sai ka sake kawowa suna, kuma sunan irin wannan wanda ka kawo, kuma ma'ana bata bambanta ba. Ka san akwai abin da zai zo iri ɗaya amma ma'ana ta bambanta. To wannan in ka kawo shi ba maimaici kai ba, ka gane ai? Amma in ka kawo exactly, sannan ku kuma kawowa irin shi, ka kuma kawowa da a ƙarshen ƙafiyanka, to wannan waƙar tana da aibi. Illa iyaka inda ake da rangwame, in har za ka zo da maimaici, an gane? To dole wannan maimaicin ya zama bayan baiti bakwai ne ka zo da shi. Idan ka yi baiti bakwai, an gane, misali a ce Samud a ƙarshen baitinka, kuma Samudin nan kawai misali Samuda ake nufi, to kar a sake ganin kalmar Samudu ta sake zuwa a ƙarshe sai bayan ka yi baiti bakwai. To a nan ba a sami ɗa'i ba. Amma idan ka kawo shi, an gane? Idan ka kawo shi a kusa da bai kai baiti bakwai ba, to za a iya cewa an samu aibi a cikin, misali a cikin waƙa ne. Wa atharat bi ardi Makkata naqa'an zunna anna al-ghuduwa minha isha'u. Wa asarat naqa'an, su waɗannan dawakai ɗin, damirin yana koma kansu. Wa asarat, sun motsa, naqa'an, ƙura, bi ardi Makkata, a ƙasar Makka, ranar da Annabi zai shiga garin Makka kenan. Zunna, har an zaci, annal guduwa, safiyar da Annabi ya shiga Makka, isha'u, an zaci yamma ne, minha, saboda wannan ƙurar kawai, saboda dawakai da aka shigo da su, yadda ta turnike, sallallahu alaihi wasallam, an zaci haka. Nan ya zo a Ƙur'ani ai Allah yana rantsuwa, wal adiyati dabhan. Allah yana rantsuwa da dawakai masu gudu, an gane ko? Ba wal adiyati dabha, me gaba? Fal muriyati qadhan, masu ƙyasta wuta da kofatansu, suna dakan dutse har dutsen yana ƙyasta wuta. Fal muriyati qadha, fal mughirati subhan, masu kaiwa hari da safe da asuba. Sai ya ce fa asarna bihi naqa'an, shine mahallin shahid. Kaga asara, asarna. Naqa'an a can, naqa misali a nan. An gane ko? To ahjamat indahul hajunu wa aqda inda ida'ihil qalila kuda'u. Ahjamat hajunu, hajunu ɗin ƙofa ce ta shiga garin Makka. To ahjamat hajunu, ta ruhu, indahu, a wajensa, ma'ana yayin shigarsu. Wannan tsabar wai ƙura ta lulluɓe hajunu ɗin. Shi hajunu ɗin shine mafi yawan inda sahabbai suka shiga garin Makka. An gane ko? Sai yake cewa wa akada kuda'u, shi ma kuda'u ɗin hanya ce wadda take ta jikin dutse. To kuda'u ta dakushe inda i'da'ihil qalila, yayin kyautarsa 'yar ƙanƙanuwa. Abin da yake so ya nuna ma ma'anan kyauta ƙanƙanuwa, can da ya ce hajunu ita ta rufu gaba ɗaya, ƙura ta rufe ma ba a gani, ya nuna ma mafi yawa ta can aka shiga. An gane? Da ya ce maka waɗa kuda'u, kuda ta dakushe inda i'da'ihil qalil saboda kyautarsa wadda take ƙanƙanuwa, abin da yake nufi shi ta nan ɗin mutane 'yan kaɗan ne suka shigo. An gane ai?
Shine ma'anan ta dakushe, ma'ana sahabbai 'yan tsirari ne suka shigo tana, mafi yawa ta can aka shiga.
Na'am.
Wadda had aujahan biha wa buyutan milla minha al-ikfa wal iqwa'u. Wadda had aujahan, an musifantar da wasu fuskoki, ma'ana an kashe wasu. Su ne wancan wanda suka tayar makalid din, shi kuma dama ga yadda sako ya zo masa, saboda haka ya kifar da su. Wa buyutan, da wasu gidaddaji su ma an musifantar da su, saboda ma abotansu sun fito an kashe su, kaga ai ba maganar gida kuma, gida ya zama kufai. Wanda al'ikifa'u kifewa, an gane ko?
Na'am.
Wal ikiwa'u, da zamowan gida ba kowa, mulla min ha, sai da aka kosa daga gare ta, ma'ana da ma ba su haka ba. To nan ma yana da wata gwaninta baya da wannan.
Na'am.
Yanzu na yi fasara ne na luga aka yi. To amma al-ikifa'u wal ikiwa'u shi ma nau'i ne na aibobi na waƙa kuma ta wata fuska.
Na'am.
Wanda aibin waƙan idan ka kalle shi, to shi ne abin da ya samu su waɗannan ɗin.
Na'am.
An gane ko? Menene ake nufi da al'ikifa ɗin a wannan, a ilimi na waƙa? Abin da ake nufi da ikifa shine ka zo da baitoci na kasida ko baiti biyu, ka zo da rawiyinsu wanda yake yana da bambanci ko yana da kamanni a wajen mafita, amma a lafazi yana da bambanci. Misali kaman ana zuwa da sharihu, misali sharihu, an gane? Sai kai ka zo da sharihu.
Na'am.
Me ka ɗiga, me ka ƙara? Ai ɗigo ka ƙara. Da baka sa ɗigon nan ba ya zo ɗaya. To kaga ka yi kalbi kenan, ka juya abin. To saboda haka yana nuna wannan abun ya same su, ma'ana sun kifu. Ko farisu sai ka zo da ƙarisu, an gane? To kaga nau'i ne na aibi na waƙa, ma'ana ka kifar da ma'ana. To yana nufin can da ya ce ikifa'u ɗin, kifar da kawukansu, kamar yadda canja tsari na waƙa ka zo da abin da ba shi ake da buƙata ba, ya ba da wannan ma'ana ɗin. Wanda kuma daga wannan ikifa ɗin yana daga cikin nau'o'i na aibobi na waƙa waɗanda ake la'akari da su guda shida. Akwai al'ida'u, wanda can yake ya ce ma sha na ha ida'u ɗin can da muka karanta. Sannan akwai at-tadminu, sannan akwai a wannan da muke magana akan shi, menene wanda yanzu muka faɗi akan shi, al-ikifa'u ɗin. Sannan akwai al-iqwa'u, sannan akwai al-israfu, akwai as-sinadu suke kiran shi.
Na'am.
Waɗannan abubuwa guda shida suna daga cikin nau'o'i na aibobi na waƙa. An gane ko?
Na'am.
Can da ya ce wal iqiwa'u, to shi ma kaga iqiwa'u wuri ya zama ba kowa, shine fasaran shi na luga.
Na'am.
A kuma ɓangaren waƙa in an ce ai iqwa, shine saɓanin ƙafiya wajen rafa'a ko nasaba. An gane ai?
Na'am.
To ya ɗauki wannan ɓangaren. Saboda haka manzo Allah sallallahu alaihi wasallama da ya shigo fatuhu Makka sallallahu alaihi wasallama, abubuwa manzo Allah ya fitar da sanarwa na farko. Manzo Allah ya ayyana wuri, ya ce duk wanda ya shiga wannan gidan ya tsira. Sannan kuma wanda ya zauna a gidansa shi ma bai fito ba ya tsira. Kenan kaga wanda ya fito da niyan yaƙi, to shi duk abin da ya same shi, shi ya samu. To don haka da ya zo ya tar aka fito, saboda haka suka kalli manzan Allah, annabi ya kalle su, suka tuna sai da suka yi shekara 13 suna cutar da shi. Yau gashi kuma fa ya dawo garin kuma ya zama nasa. To me zai musu? Manzan Allah ya tambaye su, yau kuma me kuke zaton in aikata muku? Suka ce qalu khaira, eh ya Rasulullah, alkhairi muke zato a wurinka. To shine wannan baiti. Nashaduhul qurba allati min quraishin qad adhat tiratu wa shahana'u. Nashaduhu, sun mai magiya, shine nashaduhu. Alqurba sun hada shi da zumunci. Ya Rasulullahi, ka kalli zumunci, mu ƴan uwanka ne, mu kaza, mu kaza.
Allati min Quraishin, wadda ta zo daga Qurayshawa. Ma'ana ai da kafin manzon Allah ya ce shi annabi na sallallahu alaihi wasallama, ai suna da ƙarfin zumunci. Wanda kaga Larabawa dukkan su ai suna da ƙarfin zumunci. Dalili kuwa, ƙabila kaza da kaza sai a shekara 100 ana yaƙi akan abin da bai kai ya kawo. Yanzu kamar tarihi mashahuri nasu na maganan wanda ya kashe taguwar wani, me ya kamata a yi tunda yana taguwa? Sai a kashe tashi. To washi mai ramuwa da ya tashi sai ya kashe wannan mai taguwar. To yadda aka shekara 100 ana yaƙi kan wannan raƙumar da ta haifar da wannan.
Subhanallah.
Kuma na mabambantan ƙabila. Kawai mutum dattijo zai mutu amma yana wasicin to ba sauƙi. Haka sai manzon Allah sai ya zo. Wannan kadai, wannan kadai, wanda ya san suwaye Larabawa, ya san menene halinsu, to idan ya kalla a ce manzon Allah sallallahu alaihi wasallam a cikin shekara 23 ya kawar da wannan abun, to ya isa kasancewa lalle manzon Allah din manzon Allah ne.
Sallallahu alaihi wasallam.
Shi yasa Allah yake cewa allafa baina qulubihim lawan fakhta ma fil ardi jami'an ma allafta baina qulubihim walakinna Allah allafa bainahum.
La ilaha.
Saboda wanda ya san wannan abun da kuma sanin waye ne Balarabe din, ya zo ya ga yadda manzan Allah ya zo ya haɗa irin Kaus da Khazraj, a yadda aka zo aka haɗu ake zaune a wuri ɗaya. To idan ba an tari imaninsa da wuri ba, sai ya allantar da manzan Allah.
Sallallahu alaihi wasallam.
Shi yasa Allah yake cewa allafa baina qulubihim law anfaqta ma fil ardi jami'an ma allafta baina qulubihim walakin Allah allafa bainahum. Ai ba abin da yake kashe wutar gaba ba shi ba ne kuɗi. To Allah ya ce inda za ka cika duniyan nan duka da kuɗi dan ka sulhunta wannan zukatan ka taro su, waɗannan mutanen ba kai saka haɗa su. Walakin Allah allafa bainahum, sai dai Allah ne ya haɗa tsakaninsu.
Subhanallah.
Sai suka haɗa manzon Allah da ƙurai da zumunci wanda qad arhatiratu, wanda ƙiyayya washahana'u da ƙiyayyen dai har yanzu. Wasu suna ce a tiratu ɗin nan shine wauta da ƙiyayya ita ta yanke wannan igiyar zumunci. In ba wauta da ƙiyayya ba, ko da ba za ka yi ba, to ka bar shi ya kayansa. Me ya kawo a yi gaba har a kori mutum daga gari, har a nemi kashe shi, sallallahu alaihi wasallam? Amma mai manzo Allah yi? Fa afa afwa qadirin lam yunaggisu alaihim bima mada igra'u. Fa afa, sallallahu alaihi wasallam, sai musu afuwa, kuma afuwa qadirin, afuwa irin ta mai ikon ya rama. Ka san akwai abin da zaka bari dole ce ta saka bari kawai, amma in kana da dama za ka rama. Yau fa yanda manzon Allah ya shigo Fatuhu Makka, to fa yana da ikon yin komai. In ca ya ce a yanka su, duk wanda yake garin a yanka shi, to kamun kaza kuku za a yi masa a yanka shi, domin sojoji kawai ya shigo da 10,000 ne. To kaga kowa ake so za a iya kama shi a yanka shi, amma manzo Allah sai afuwa. Kuma dan kar ka ɗauka afuwar ta dole ce, shi yasa ya ce maka afu qadir, irin afuwar mai iko ya rama abin da aka yi masa. An gane ko? Amma lam yunaggishu alaihim bima mada igra'u. Sai ka ce al-igra'u shishitawa. An gane ko? Lam yunaggisu, bai gurbatar da manzon Allah ba, alaihim akan su, bima mada, da abin da ya wuce. Ma'anan shishitawa, yanzu misali in mutum ya yi ma wannan, ya yi ma wannan, ya yi ma wannan, ran da duk Allah ya sa ka kama shi, ka manta kai ne ka mun kaza, a irin wannan abin da ya maka shi zai yi ta ziga ka. Ma'anan zigawa shishita ya kamar misali kare ne ka kashi wajen farauta, ka shuna mai abu, ka nuna mai wannan abu, shine igra'i din ai. An gane ai. To wai duk wannan abubuwan da suka wa manzon Allah bai igra'insa zuwa ga ya kasa yafe musu, sallallahu alaihi wasallama, saboda dama shi afuwa ne, sallallahu alaihi wasallama. Shi yasa ma Allah ya saukar da wani abu da ya ba ma mutanen duniya darasi Lokacin da manzo Allah ya zo, akwai makulli na Ka'aba a hannun wani.
Na'am.
Aka yi, aka yi ya ba da, ya ki badawa. Sai na Aliyu ya tafi har gidansa ya nemo shi, ya murɗe shi da ƙarfi, ya karɓo Ka'aba makullin. Da ya zo aka buɗe, manzo Allah duk ya sa hannunsa mai albarka da sanda duk ya tura gumakan nan da suke ciki. To nan ma fa akwai wani abu da ya kamata a yi la'akari da shi.
Na'am.
Yanzu ka duba gunki ne fa, sai na Ibrahim ala nabiyina wa alaihi abdulus salami, amma sai muka ji an ce fa ja'alahum juzazan, sai da ya sanya gatari aka yi ta sara. Amma ka duba yadda aka girka gumakan nan da na duwatsu na menene, amma manzo Allah sanda kawai ya sa ya riga ture su, saboda wai ka gane ƙarfin na halittar ma nashi yana da bambanci da annabawa. Sallallahu alaihi wasallama duk ya ture, sai wani wanda yake sama ya ce sai na Aliyu ya zo ya ɗaga shi, ya wannan ya ture shi. Ya ce wallahi da manzan Allah ya ɗaga ni, ya na ga gani ga sama kawai zan taɓa sama. Bayan duk an gama wannan, sai Allah ya ce inna Allah ya amurukum an tu'addul amanati ila ahliha.
Na'am.
Allah yana umarnin amana kuma da ta zuwa ga mai ita. Ka san me ake nufi da wannan? Wancan da aka je aka murde aka kwato makullin Ka'aba a wurinsa, a mayar masa.
Subhanallah.
Ka duba tsari irin na addinin musulunci, kuma aka mayar masa. Yanzu kai ne ba musulmi ba, makullin masallaci a wurinka an mayar maka. Duk wautarka in ciki ake shiga a yi sallah, an lazumta maka ba duk lokacin sallah sai ka zo ka buɗe shi. Eh, to yanzu ko da ma a ce sallah kake a ba da makullin masallaci a hannunka, wannan fa ya nuna kai ba ka ba uzuri. In ku za ka yi uzuri sai dai ka yi ma abin wani tsari. To in an ka tashi a masallaci ka sanar an tashi karɓar makulli yana gida ko na abu mai kama da haka. Manzo Allah, Allah ya ce a maida wa wannan makulli. Saboda me? Saboda a nuna maka shi kullum musulunci wato bai zo don ya ture girman mutum. Yanzu wannan aka karɓe wannan makullin a wurin shi, karɓe wanda aka yi. To kaga Allah ya tsara zai musulunta. To idan fa ba a mayar masa ba, wannan matsayin an shafe su kenan, an shafe shi daga gidansu kenan. To shi kuma manzo Allah bai zo don ya goge matsayin mutane, ya zo ne don ya gyara wa ya saita mutane. Yana cewa bu'istu li utammima makarimal akhlaqi, na zo ne kawai saboda in cika ɗabi'u na girma, sallallahu alaihi wasallam. To haka ake so duka mabiyin manzo Allah ya zamanto yana da afuwa, yana da kau da kai.
Na'am.
Dole mutum ya ɗabi'antu. Allah yana cewa wal ya'fu wal yasfahu ala tuhibuna an yaghfira Allahu lakum. Mutum yayi afuwa, ya yafe. Sannan idan ka yafe kuma ka kau da kai.
Na'am.
Domin in ba a samu kau da kai ba, yafiyan ba za ta yi amfani ba. Saboda ka riƙa mita kenan. Duk lokacin da aka tayar da magana, ba lokaci kaza kaza ma ya mun, har ya zamanto ladan afuwan ba ya an baje shi. Amma in aka kau da kai kuma shikenan.
Shikenan.
Shi yasa Allah ya ce masa a wani wuri fa afu anhum wasfa, ayi rangwame kuma a kau da kai, ayi kaman ma abun bai faru. Wani daga cikin manyan sadatun nan namu, ina ga shi Abdulrazaki, wani mutum ya kai gaya daga cikin muridai fa, ya kai gaya cikin cutar da shi, gashi kuma koyaushe yana tare da shi.
Na'am.
Wata rana abin har yayi yawa, shi Abdulrazaki ya ma ce a kore shi ma kawai ya bar kusa, saboda ya kai gaya wajen cutar da shi. To ya ba mu labari, ya ce an yi wannan abin ranar Alhamis, ranar Juma'a shi bai bar garin ba. Ranar Juma'a shi Abdulrazak ya fito daga masallacin Juma'a, bisa ga al'ada ana gaggaisawa.
Na'am.
Ba na so in kama sunan mutum, ina kamawa da Allah an san shi. Yana ganin shi, ah, wane ya kwana biyu kana nan, ya kan jiya ba aka yi abin ya shi a kore shi ma daga garin. Amma saboda zuciyoyinsu ba sa iya ajiye fushi da ƙiyayya.
La ilaha.
Saboda haka idan ma Yanayi ya bujuro musu na an ƙure su ɗin. To da fa an ba wa abin baya kawai an manta da shi, baka da mahalli a zuciyarsu, balle su koma suna fama da kai. To wannan fa a haƙƙin su kenan, min babi aula ya haƙƙi kuma na manzon Allah sallallahu alaihi wasallam. Wa iza kana alqadu wal waslu lillahi tasawa at-taqrib wal iqsa'u. Wa iza kana alqadu, idan yankewa ta kasance, wal waslu da sadarwa, lillahi duka dan Allah ake yin su. Na yanke maka ne saboda Allah, ba ruwana da kai saboda Allah. An gane ku?
Na'am.
Ina sadar maka ne saboda Allah, ba don wani abu ba. To lokacin da idan sadar maka nake dan Allah, idan ka bar Allah, to kadau za ta shiga.
Na'am.
Zan yanke maka. Idan dan Allah na yanke maka, idan ka dawo wa Allah, to dole in zo maka wasu, zo mu sadu mu ci gaba. To shi ne yake cewa idan yankewa da saduwa duka ta zama dan Allah, to sai ka ce a taqribu kusanci, wal iqsa'u da nisa, tasawa sun daidaita.
Na'am.
Abin da yake so ya nuna ma, yau da aka yi Fatuhu Makka, waɗanda duk suka zo suka musulunta, ba dai sun musulunta ba dole. To yanzu da su da wanda ya kwaso daga Madinan nan, yanzu duka daidai ake. Saboda al'islamu ya jubbu ma qablahu, yana yanke abin da yake gabaninsa. Idan har ya zamanto za a riƙa kallon su da wani abu, ko a riƙa kallon ai dole ce ma ta sa ku musulunta, to gori ya shiga kenan. Shi ku musulunci ba wannan yake nema ba. To haka manzon Allah sallallahu alaihi wasallam. Wa sawa'un alaihi fi ma atahu min siwahu al-malamu wal idra'u. Wa sawa'un alaihi, shi fa manzon Allah daidai ne a wajensa, fi ma atahu min siwahu, cikin abin da ya zo masa daga waninsa, almalamu zarginsa kake yi, wal idra'u ko yabansa kake yi, ba kai yake kallo ba, kai Allah yake kallo. Eh, ba kai yake kallo. Wannan kuma ba wai a haƙi na shugaba sallallahu alaihi wasallam, hatta ina ga a babi na sufanci ma dole sai waɗannan abin sun daidaito a wurin mutum, sannan ake ganin ya kama hanya.
Na'am. Haka.
Cewa da zagi da yabo su zamanto daidai ne kai a wurinka. An gane ai? Da zagi da yabo ya zamo daidai ne a wurinka, saboda ai masdarin ake duba. Ta ina zagin ya zo, ta ina yabon ya zo. In duk duniyan nan za ta yabe ka, kushewa ta zo daga hadaran Allah, menene amfanin yabon da duniya ta yi? Babu. Idan duk duniyan nan za ta kushe ka, yabo ya zo daga hadaran Allah, menene kushen duniya zai cutar da kai? Ba zai cutar da kai ba. To shi yasa su sufaye din komai suke ƙoƙarin su mai da shi ƙwaya ɗaya kawai, su kalli daga ina ya zo. Har an tambayi shi Ibrahim, me yasa wai idan aka maka abu ba ka ramawa? Yace saboda tsoron abu biyu, zalunci da shirka. Yace idan mutum ya mun abu sai na rama, idan na san cewa lalle wannan abun daga Allah ne, ƙaddaran Allah ne ta sa dole sai an mun, to ya ba zan yarda da ƙaddara ba, kuma ya mun na rama, tunda na san haka na rama, ai na zalunce shi. Idan kuma har na rama ne akan ban sani ba, to kuma ai na zama mushriki.
Subhan.
Saka dole shi yasa yake cewa iza kazatul aqdaru min malikil mulki fasiyani indi ma yasirru wa ma yabki. Idan dai lalle kaddare kaddare lalle daga Allah suke zuwa, to ma yasirru abin da zai faranta mini, wa ma yabki da abin da zai sa ni kuka, to fasiyani indi daidai suke a wuri, daidai suke a wurina. Wata rana wani mutum da ya kai gaya cikin cutar da shi, ya cutar da shi Ibrahim mutukan gaske. Ana gona sai aka ji labarin ya rasu. An ce muridai ana ta jin daɗi, aka ce shehu wane fa ya rasu. Sai ya yi shiru, ya ɗauki ɗan lokaci can ya ce alhamdulillah. Sai muridai suke jin daɗi kamar shi ma shehu ya ji daɗi ne da mutuwarsa. Sai suka tambaye shi, ya ce shirin nan da kuka ga na yi daga baya na yi hamdala, kun san me ma'ana? Ya ce a.
Ya ce da aka ce min ya mutu, na yi ta binkitan zuciyata ne in ji wai ina ƙin shi. Na yi ta binkice, na samu ban ji ina ƙin shi ba ko so ɗaya. Dalilin da yasa na ce alhamdulillah yake, ba dan mutuwarsa. Eh, mu ko yanzu kaga walau anna intiqamahu li hawan nafsi ladamat qadi'atun wa jafa'u. Walau anna intiqamahu, da a ce manzon Allah sallallahu alaihi wasallama uƙubar da yake ma mutane li hawan nafsi kawai don son zuciya ne, to ladamat qadi'atun, da yanke wannan da Larabawa suka yi masa da ta dawwama, wajafa'u da wauta, saboda yanzu da wautar da suka yi masa, yanzu ba ya samu ikon yayi komai. Amma kuma da yake dan Allah ake yi ba dan son zuciya ba, ai shi duk abin da aka yi masa a karan kansa dama mun ji yafewa yake. Amma in kaga fushin shi, waya ga dabulil maula, kamar yadda shi ya faɗi, yana yin fushi ne in an taba Allah. To yanzu an dawo wajen Allah, don haka shi duk nasa wanda aka yi masa ya yafi, sallallahu alaihi wasallam ya yafi. Qama lillahi fil umuri fa ardallaha minhu tabayunun wa wafa'u. Qama lillahi, manzon Allah ya tsayu ga Allah, fil umuri, cikin dukkanin al'amari. To tabayun, nisanta shine tabayuni.
Na'am.
Wa wafa'u, da kuma cikawa. An gane ko? Ɓangaren kafirai nan ne tabayuni.
Na'am.
An gane, yanke lamarinsu, yanke su a cikin lamari. Wafa'i, ɓangaren cikawa, shine ɓangaren muminai.
Na'am.
To saboda haka tabayuninsa, ma'ana yankewa kafirai da yi saboda sun bar Allah, wa wafa'u, da cikawan da yawa mumine na alkawari da soyayya da komai. To wannan fa'ardallaha a gyara, ba zai zama fa'ardallahu ba. Gashi nuska ta dai fa'ardallahu ne, kuma na kulahu ne, to ba zai zama haka ba a ƙa'ida ta Larabci, sai dai a gyara fa'ardallaha, ya yarda da Allah. Duka wannan nau'o'i nashi guda biyu, ma'ana yankewansa dan Allah yake yi, sadarwansa dan Allah yake. Filuhu kulluhu jamilun wa hal yandahu illa bima hawahul ina'u. Filuhu kulluhu jamilun, sallallahu alaihi wasallam, manzon Allah ayyukansa gaba ɗaya masu kyau ne. Wa hal yandahu ina'u, shin ƙwarya tana zubo da ruwa ne? Ba ta, ƙwarya ba ta zubar da komai illa bima hawahu, sai abin da ƙwaryar ta taro. An gane? Yanzu idan ka cika buta da ruwa, lokacin da ka ɗaga za ka zubo, mai za ta zubo maka da shi? Idan ka cika ta da kwata, in ka tashi zubarwa, mai za ta zubo maka da shi? Kwata. To wai manzan Allah gaba ɗayansa alkhairi ne, don haka da ya tashi zubowa alkhairin ya zubo musu, shi dama bai da wani abu kishiyan alkhairi.
Sallallahu
Saboda haka shine wahali yandahul ina'u, shin ƙwarya tana da zubo, tana iya zubo da wani abu ne illa bima hawa, sai abin da dama ta taro shi. To alkhairi da yafiya da kau da kai shine abin da manzon Allah ya cika manzon Allah. Wa ma arsalnaka illa rahmatan lil alamin. Saboda haka wannan yayi musu shine ma'anan fi'iluhu kulluhu jamil. Duk ayyukan manzon Allah masu kyau ne, sallallahu alaihi wasallam. A ɗarabar sami'ina zikira ulahu ya larahim malat bihin nudama'u. Sai ka ce zikir ulahu, ambatan ɗaukakar manzan Allah sallallahu alaihi wasallama, a ɗarabar sami'ina ya farantawa
Na'am.
masu sauraro. Duk wanda yake yaji yanda ake yaban manzan Allah, yaji manzan Allah mai haƙuri ne, manzan Allah mai yafiya ne, manzan Allah mai kyauta ne, manzan Allah mai kyakkyawan magana ne, manzan Allah mai kaza, manzan Allah mai kaza, to sai ka ga gaba ɗaya kunnuwa sun yi daɗi. Shi yasa Ƙur'ani da yake a cike yake da yaban manzan Allah sallallahu alaihi wasallama, ba za ka taɓa gani mutum ya dake yana karanta Alƙur'ani ba. A'a, dole dai sai kaga ana rangaji. Haka idan yaban manzan Allah ake, wanda ya san me ake faɗa, kai yaban manzan Allah ko da baka san me ake faɗa ba, ko baka san me ake faɗa ba, yanzu ka ji ana karanta diwani ko baka san fassararsa ba, wallahi sai ka ji daɗi. Na ji daga bakin wannan da kunne na ji Wannan malam wannan Abubakar Tafki Tara Tafakkar Tara na Gusau.
Na'am.
Yana cewa wata rana sun tafi wajen siyan wani ƙarfe na mota na ta shi Shehu Murtala.
Na'am.
Wajen wani inyamuri. To sun kunna diwani, diwani na farko wanda Malam Ismail ya karanta.
Na'am.
Sun kunna a cikin mota. Shine sai inyamurin sai shi yake cewa ka je ka ɗauko mana ƙarfen mu mana. In ji shi Tafakkatara. Ka je ka ɗauko mana mana. Sai ya ce wala wannan abin da kuka sa shine nake jin daɗin shi.
Ikon.
Inyamuri fa. Ya ce daɗin wannan abin da kuka kunna shi nake jin daɗi, shi na tsaya ina ji. A ƙarshe dai wallahi Tafki Tara ya ce sai da ya nemi su bashi wannan rediyo kaset ɗin a mai dobin. Sai da aka mai dobin inyamuri yake kunna diwani a wannan sai yana ji. To kaga a ɗarabar sami'ina zikiru ulahu. Saboda haka ambatan ɗaukakan manzon Allah sallallahu alaihi wasallama to yana farantawa mai sauraro. In dai har yana son manzon Allah dole ya ji daɗi. Shine ya ce ya larahi, ya al'ajabin giya wanda annu da ma'u masu sha su ne masu sauraron kenan. Malat bihi suka yi maye da wannan giya. Dole in Ƙur'ani ake karantawa kaga ana rangaji. In yaban annabi ake, ba ka ga ko masu karanta diwanin nan tun ana yi, ana yi a zaune, can ka gama an tashi a tsaye, a kwana ake a tsaye, ana ta wani ishara, su kaɗai suka san abin da suke ji. Wanda ba bai san yaran ba, bai san me ake ji ba, to bai san irin wannan mayan ba. Eh, bai san irin wannan mayan ba. Shine wannan wa yake da suna, Shehu Tijjani Abdulkadir Zaria.
Na'am.
Yake cewa tara shubana fanina wa bizikiri mugannina wa tahsabuhum majanina, ya ce wa hum fi rawnaqil unsi. Yace tara shubana fanina, zaka ga samari an yi fana'i ana ta zikiri. Wa bi zikiril mugannina, da zikiri suke waƙa, suna ta zikiri, kai ka ce waƙa ce. Ko kuma idan waƙar ce ma ake ta yaban manzon Allah sallallahu alaihi wasallam ko ta yaban masoyin manzon Allah sallallahu alaihi wasallam, domin duk wanda ka yaba in dai dan soyayyarsa ga annabi ka yabe shi, to zatin yaban annabin yake komawa. Abinda kuma ya ɓuyan ma mutane da yawa kenan. Yanzu ka zo ka sa shi Tijjani a gaba kana ta yaba, manzon Allah kake yaba, saboda yaban wa kullul madhu fihi mujamma'a, ma yaban yana kowa ma manzon Allah ne. In shi Ibrahim ka zo ka sa a gaba kana ta yaba, to manzon Allah kake yaba, domin yaban yana komawa cikin manzon Allah ne sallallahu alaihi wasallam. Ai kullum akwai abin mamaki da za wata da sisa da take ake sa ma yara, wai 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 menene, ƙyale kowa ka kama manzon Allah. Sai kaga abin dariya ma a cikin wannan magana, domin wannan magana mai faɗanta fa shi fa kansa ne yake nufin ta cikin sa wai yake so a kyala kowa zuwa san manzon Allah ne. Wanda tun da sanyin safiya Shehu Ibrahim ya ce duk wani yabo ba wanda ba manzon Allah ba ƙarya ne kawai. Mainun haka yi shi ƙarya ne kawai. To ashe wannan maganar ma satar ta yi, wanda yake so ya kore mutane a kansa din, to ya faɗi wannan magana kila tun ba nuɗufarsa a cikin mahaifiyar ko a mahaifar mahaifiyarsa. Tun babu wannan, an gama da wannan layi. Zaka duk wanda ka yaba, in dai musulmi ne, musuluncin ya sa ka yabe shi, ko ɗabi'un musulunci ya sa ka yabe shi, ko soyayyar da yake wa annabi ya sa ka yabe shi, duka dai manzon Allah aka yaba. Duk abin can yake komawa. Annabi al-ummi a'lamu man asnada an hurruwatu wal hukama. Wannan zai zama shine baitin mu na ƙarshe. Annabiyu sallallahu alaihi wasallam shine annabi al-ummiyu, wanda yake yin karatu ba tare da malami ba, yake yin karatu ba tare da rubutu ba, shine ma'anar al'ummi.
Na'am.
A alamu shine mafi sanin man asnada anhu ruwatu, wanda masu ruwaya suke wal hukama'u da masu hikima suke danganta ruwaya zuwa gare shi. Duk wani abin da za a ce wane ya ce kaza, da an ce manzan Allah ya ce kaza, kuma shikenan magana ta ƙare.
Saboda alamu man asnadar anhu ruwatu, duk wanda za a danganta riwaya zuwa gare shi, to da fa an ce annabi ya ce, to yanzu kuma magana ta ƙare. Eh, ko annabawa ne, annabuwa ne, annabuwa da an ce annabi ya ce, to shikenan kuma magana ta ƙare, ba a kuma cewa kuma ga wani ya ce. Eh, shi yasa Shehu yake cewa anas bi khilafin baina daha wa gairihi yarahu labibun gairu ainu ama iya ce. Yace yanzu a kafa saɓani tsakanin annabi, a ce wai annabi ya ce, sannan ana maganan kuma wani ya ce. Ya ce wannan mai hankali ai jahilci kawai zai gani a cikin wannan magana. Saboda haka annabi shine, in ba manzon Allah ba, duk wanda aka danganta mai kalma ta al'ummi to zaginsa aka yi.
Na'am.
Amma shi kuma manzon Allah a ɓangarensa yabo ne. Eh, domin idan ba a ɗauke masa rubutu da karatu ba, to dole Larabawan, tunda suna ga masu basira ne, za su iya matsowa. Ce ai kuwa yayi. Don haka hatta bulaguro da aka ɗauki a siyaƙin ma'aiki sallallahu alaihi wasallam, za ga ɗan jifa jifa ne, saboda za a iya cewa ai da ya je gari kaza ne, tunda ya daɗe a can, a can ya koyo kaza. To shi yasa ba a taɓa rawaitan ya yi bulaguran sati ba ma kafin annabtarsa. Barantana a ce ai yayi tafiye-tafiye yawon duniya, don haka ya je ya taro labaran mutanen da ya zo yana gaya ma mutane. To ba a ma san shi da tafiye-tafiye ba. Wannan ya sa da ya ce ya yi Isra'i da Miraji, har ya je Baitul Maqdis, aka ma ce ƙarya ne, saboda sun san bai taɓa zuwa ba. In ku har ya je, gaya mana yadda take, kamar yadda makaranta ya kawo siffofi sallallahu alaihi wasallama. To wannan zai zama shine ƙarshen karatunmu a yau. Gobe matashiyan karatunmu za ta zama wato tafiyan shi marubuci zuwa ga ziyarar manzan Allah sallallahu alaihi wasallama hissan au ma'ana.
Na'am.
Domin su zaka ga yanzu za su na nuna ma suna tare da manzan Allah, kaga an tsara ziyara sak, amma sairul kalbi ne.
Na'am.
Tafiya ce ta zuciya, har ana ƙididdiga misali masaukai, mun kwana a wuri kaza, mun kwana a wuri kaza, daga nan wuri kaza, daga nan wuri kaza, har aje an sadu da manzan Allah. To imma ya zamanto hissan an ji din, imma ya zamo ma'anan ta wannan siga din aka tafi.
Na'am.
To duka dai karatun zai iya faifaicewa ma'anan ne a kuma hissan din ne, insha Allah tabaraka wa ta'ala. Abinda muka fassara daidai, Allah ya kai gaban manzan Allah, Allah sa shugaba ya karɓa. Wanda ya muka yi kuskure, mu ma'abota mai kuskure ne, dama muna karanta ne shauƙan kawai don mu ji daɗi, ba don neman kowace ma'ana ta karatu sai ta fito ba.
Na'am.
Allah ya sa mu dace. Wa sallallahu ala nabiyil fatihil katim wa ala alihi wa ala ashabihi haqqa qadrin miqdar al azim. Subhana rabbika rabbil izzati amma yasifun, salamun alal mursalin, walhamdulillahi rabbil alamin.